Digital Imam Online, haske ga al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 2, miladiya 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul An'am, aya na 119. Fakulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yankansa in kun zamanto wanda suka yi imani da ayoyin Allah. Za mu tashi a aya na 119 ko 120. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليدلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa, wa ma lakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi. Me ya same ku, mai yasa ba za ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin da aka yanka shi ba? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Haƙiƙa Allah ya rarrabe muku abin da ya haramta muku. Illa matturirtum ilaihi, sai ahwa'ihim. Lallai da yawa suna ɓatarwa da soye-soyen zukatansu, bigairi ilmin, ba tare da sani ba. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Lallai Ubangijinka shine mafi sani da waɗanda suke ƙetare iyakokinsa, masu shishshige wa dokokin Allah. Kamar yadda muka faɗa a ayan baya, aya na 118, wasu daga cikin mushrikai suna ce, to me yasa idan za ku ci ba za ku ci abin da Allah ya yanka ba, sai dai abin da ku kuka yanka da hannunku? Sai Allah ya ce, wa kulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yanka shi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa, wa malakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alaihi. Me yasa, me ya hana ku ba za ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin da aka yanka shi ba? Kamar yadda jiya a karatunmu, mazhabobi na a'immatu ahli sunnati wal jama'a sun yi bayani dangane da hukuncin ambatan sunan Allah lokacin yanka. Da yawa sun tafi akan kamar mazhaban Imamu Malik, ya ce idan mutum ya zo yanka he bai ambaci sunan Allah ba saboda mantuwa, to yankansa ya yi. Sai kuma idan mutum ya zo yanka sai bai ambaci sunan Allah ba amma da gangan, a gurin Imamu Malik yankansa bai yi ba. Yakan ci gabansa ne. Idan a gidansa aka kawo masa abinci, yakan fara cin nama ne, amma idan a wani waje ne, Yana daga cikin ladabi kar a kawo abinci hannunka ya fara zuwa kan nama in kuna cikin jama'a da yawa. Ka fara cin abincin, ka fara cin abincin, ka zaɓi ɗan uwanka. Misali, ka bari ɗan uwanka, ka nuna ma ɗan uwanka ka zaɓe shi akan ya ci nama, tunda dai nama abu ne wanda kowa yana son sa a cikin abinci ko? Aka ce wani lokaci Sayyidina Rasulullahi shi da sahabinsa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da kuma ina tsammanin Khalid ne, an je gidan a wata baiwar Allah, an je gidan wani sahabi, sai aka ci wa manzan Allah. Da aka kawo abinci wa manzan Allah, a abincin an yanka irin akuya hakan nan, naman karaman dabba hakan nan ana ci. Annabi sai ya ce ina, ana cikin cin abinci sai annabi ya ce ina zira'i yake, ku miƙo min zira'i, saboda annabi ya fi son zira'i a cikin nama. Sai aka ɗauki zira'i aka
To lokacin da aka biyo annabi har ana dukansa a Ta'if, ana jifansa, da annabi ya yi tunga ya bayyana a sifan jalala, wallahi da babu wanda zai rayu, da babu wanda zai motsa daga gun da yake. Mala'ika Jibrilu ne ya zo yana ce Allah ya ce kai ka faɗi abin da kake so a yi a yi, amma annabi yana ce kawai shi bai yi fishi ba. Allahumma inni ashku ilayka da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nas, rabbi wa rabbal mustad'afin, ilahi ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni aw ila qaribin mallaktahu amri. Sayyidi bismillah, bismillah sayyidi, ku zo ta gaba. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, lakin afiyataka aw sawli, a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat bihi adh-dhulumat wa aslaha bihi amru duko wa salaha bihi amru ad-din wad dunya. Annabi cewa yake, ya Allah, ni idan baka yi fushi da ni ba ba damuwa ya Allah, amma Allah kar ka bari a walakanta ni, kar ka bari a tozarta ni, kai ne ubangiji na kuma kai ne ubangijin raunana. Annabi bai ce shi mai rauni ba ne, annabi yana buƙata, amma shi tsakaninsa da Allah da akwai kunya, akwai alkunya, bai ce ya Allah ka taimake ni ba. Annabi sai ya ɗauko kansa shugaban masu tawadu, sai ya saka cikin raunana, sai ya ce rabbi ubangijina wa rabbal mustad'afin, ubangijin raunana, ila man takiluni, da ka bar ni zuwa ga waye, da ka bar ni da makiyi ya cimma mun, ko za ka bar ni da makusanci ya cutar da ni? In ba ka fishi da ni ba komai, amma lafiyan da ka bani ya wadatar da ni ya Allah. Wannan annabi Muhammadu ne yake nuna maka yanda za ka fuskanci izaya lokacin da aka maka izaya. Idan an cutar da kai ba wai za ka yi fishi ba ne ka tuma. In ka yi fishi, relax da kai, ka sauko ƙasa, ka yi haƙuri, ka dawo ƙasa, ka dawo ƙasa, ka mallaki. Akwai kyautan da Allah yake yi ma muminai, shine suna mallakan kansu lokacin sha'awa da lokacin fishi. Idan sha'awa ya dame su, da su iya mallakan kansu su yi haƙuri. Haka idan fishi ya kama su, ba za su zantar da hukunci ba, za su iya mallakan kansu su yi haƙuri. To lallai annabi ya yi haƙuri. Laqad uzitu fillahi wa ma yu'za ahadun, an cutar da ni da akan Allah lokacin da ba wanda aka cutar. Wa laqad ukhiftu fillahi wa ma yakhafu ahad, an tsoratar da ni da Allah lokacin da babu wanda yake tsoro. Wani irin tsoro ne ya kai a ce maka annabi yana kwance a gida, barade guda 40 su zo su kewaye gida da su kashe manzan Allah? Wani irin tsoro ne ya wuce a ce an saka wa manzan Allah takunkumi, ba da a sayar masa ba, ba da a saya daga gurinsa ba, ba da a yi komai da shi ba, sai da aka yi watanni ko shekaru ana cikin wannan yanayi? Wani irin tsoro ne ya kai barazana annabi ya fito yana tafiya daga shi sai Sayyiduna Abubakar a hanyar Madina? Annabi fa sama da kwana 30 ya yi daga Makka zuwa Madina yana tafiya, kwana 30. Duk wanda suka je Makka da Madina sun san idan an taso daga Madina, tafiyan da ake sha a hanya a mota, sai ka yi tafiyan awa 6, awa 5, awa 6 ana tafiya a mota. Kafin ka iso ka sauke umara ka galabaita. Wani lokacin ma in ka ajiye kayanka sai ka shiga hotel ka huta.
Amma Annabi da ƙafa da abun hawa ya yi wannan tafiya, kuma yana halin wannan tafiyan ana halin barazana, dan an ce a zo da manzon Allah ko a raye kawai, an sanar da neman shi ne, wanted kawai. Kafirai sun bazama, suna bin hanyoyi, an nemo gwanaye da suka san taku, saboda sahara ne, hanyoyi ne da ake tafiya da kafa. Don haka idan raƙumi ya taka hanya za a ga alaman sawunsa, in mutum ya taka hanya za a ga alaman sawunsa. Don haka aka nemo masana hanya, Suraka. Waqtafa israhu Suraqatu fastahwatu fil ardi safilul jarda'u. Suraka ya biyo gurbi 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 har sai da ya zo ya cimma manzon Allah, ya gagara kama Annabi. Sayyiduna Abubakar aka yi tafiya har aka zo Garu Sau. Annabi ya shiga kogon, yana shiga cikin kogon.
Shugaban masu tsoron Allah, shugaban masu yarda da Allah, shugaban wanda suka amince da Allah. Shi ya yarda cewa Allah Ubangiji ba zai walakanta shi ba. Dan haka duk barazanar da ake bai tsorata ba. In ma da akwai tsoron, to ba tsoro na firgita ba, sai dai tsoron Allah ne. Annabi ba ya tsoron kowa sai Allah. Dan haka yana shiga kogon, Sayyidina Abubakar yana rawan jiki, yana ganin ai ga kafirai ma sun zo har sun hawo kan dutse suna neman su, ga su kuma a ƙarƙashin dutsen a cikin kogo. Sayyidina Abubakar yana ce, "Ya Rasulullah, ɗayan su da zai kalli ƙarƙashin sawunsa zai gamu." Annabi yana ce, "Ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma? Me ya tsammanin ka da mutane biyu Allah ne na ukun su?" Shine Allah ya ce, "Saniya isnaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana." Allah ya saukar da wannan aya. Annabi yana shiga kogon kuma ya kama bacci. Yaya za a yi yayi bacci yana cikin halin tsoro? Amma yayi bacci. Kuma Allah ya kara Annabi da abin da a cikin tunanin ɗan adam wannan abu ba abu ne wanda zai iya kara ɗan adam ba. Shine sakan gizo-gizo, inna awhana buyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Amma Allah sai ya sa gizo-gizo ta yi saka take. Gizo-gizo in ta yi shekara tana saka, in ka zo za ka yaye shi lokaci ɗaya. In ka zo za ka ga abin da yake bayan gidan saboda raunin gidan. Amma Allah ya ce, "To zan kare ka da abin da ba a kariya da shi, wannan kariyar nawa ne kawai." Shine gizo-gizo ya zo ya yi saka. Zannul hamama wa zannul ankabut ala kaylil bariyati lam tansub wa lam taq. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-hufar. Ma samani ad-dahr dayman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudami. Wa la iltamastu ghina ad-darayn min yadihi illa istalamtu an-nada min khayri mustami. Saboda haka Allah ya kare mu da kariyar manzon Allah. Annabi ya ce da ni da Bilal kwana 3 muka yi muna halin tafiya, ba mu da abincin da mai kogo zai ci wannan abincin ya riƙe shi, sai dai abincin da mai shi da Bilal ya sa a hammatansa ya riƙe ba. To duk talaucin da kake fama da shi da wahalar da ka sha a duniya, ina tsammanin baka taɓa fama da yanayin da manzon Allah ya tsinci kansa a ciki ba. Duk talaucin mutum bai isa ya ce ya kwana 30 a gidansa ba a yi abinci ba. Wallahi an yi haka a gidan manzon Allah. Kuma shi ba talaka ba ne irin talakawa, ya fi kowa wadata, sabila da wadata dama wadatar zuciya ne. Shi ba wai yana tara abu ba ne, duk abin da aka kawo masa bayarwa yake. Dan haka a gidan manzon Allah ba a samun abin da za a na ci yau da gobe, sabila da komai bayarwa yake, komai bayarwa yake, komai bayarwa yake. Sai da Aisha ta ce akwai randa da daddare na ga Annabi ya taso yana sauri, sai ina tunanin me ya faru na ga Annabi na sauri, sai ya ce wasu canji ne ya rage, shine yake tunanin kar ya kwana da shi, yana neman wanda zai ba wa wannan canjin.
Dan haka ba wai rashi ba ne na fatara, ba haka ba ne. Shi Annabi shine akramul khalqi ala Allah. Shi wato wannan halin da yake rayuwa a ciki a duniyan hali ne na ibada da kuma manzon Allah kamalan matsayinsa, saboda duk wanda kamala yake da kamala to yakan wadatu ga barin komai. Annabi ya wadatu ga barin duniya. Fa kaifa tad'u ila ad-dunya daruratan man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adam. Muhammadun sayyidul kawnayn was-saqalayn wal fariqayn min urbin wa min. Abu ne wanda an halitta dan shi, dan haka ya zo yana neman abun kuma kashi ne.
Kuma annabi ya yi haka don ya nuna misalin makami a gurin Allah. Ƙololuwan makami a gurin Allah shine buƙatuwa da duniya, wato duniya, wahala a duniya da kuma buƙatuwa zuwa ga Allah. Dan idan da a ce abun duniya ado ne ko kamala ne, to ba da a taɓa samun mai kuɗi, attajiri, mai mulki irin Annabi Muhammadu ba. Amma ƙazanta ce. Ba jiya nake karanta mana hadisin da yake ce isnani ya karahu huma Ibnu Adam ba, yakrahu al-maut wa huwa khairun lahu min al-fitna, wa yakrahu al-faqra wa huwa aysaru lil hisab. Mutum yana kin talauci, amma talauci wallahi ya fi mishi. Ka samu yau ka ci ka gode ma Allah, gobe ka samu baka samu ba ka roki Allah. Wallahi duk shehunan mu haka suka rayu. Har Maulana Sheikh Tahir da ake ganin shine wanda Allah Ubangiji ya mishi al-fathul akbar, Allah ya mishi fatahi ta ko ina, shehi ba mai kuɗi bane, wallahi almajiri ne. Yanda ake rayuwa a gidan almajirai haka ake rayuwa a gidan shi. Ka je ka ga yanda ake rayuwa, normal rayuwa ne, ba abinci ake ci mai daɗi ba, ba gidaje ba ne. In gida ne na jin daɗi na rafahiyya, a ko ina an kai a samu. Da a iya zuwa ana neman miliyan 1, wannan miliyan 1n sai an jira, ba wai an tara ba ne. Tsakanin alkhawfuwar raja ne, yau a samu a gode ma Allah, gobe kuma a buƙata Allah Ubangiji ya kawo. Kawai da akwai damanin Allah, su Allah ya riga ya yi alkawarin ba zai tozarta su ba. Komai da su yi a duniya successful abin yake faruwa. Shi yasa 'yan duniya suke rudewa su ce to su wannan wani irin abu suka mallaka haka? Kawai damana ne na Allah. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Na haka kai ma dan ka ganka a cikin matsin rayuwa, ba Allah ba ya san ka bane. Mafi yawa ma soyayyen Allah ne haka, mafi yawa ma yardan Allah ne haka. Allah yana son ya ga kana iltija'i gare shi, kana tsayuwa a kofansa, kana buƙatuwa zuwa gare shi. Shi yasa Allah Ubangiji ya jarabce ka, bai maka isbagi na abin da ya shafi duniya ba. Da ka ga mafi yawa waliyan Allah suna da irin wannan yanayin, sai ‘yan kaɗan daga cikin waliyai da Allah Ubangiji ya musu fatahi a cikin duniya. Annabi ya ce, Allah Ubangiji ya ce, walaqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika an karyata annabawa gabaninka ya Rasulullah, fa sabaru, suka yi haƙuri, alama kuzzibu, akan abin da aka karyata su, wa uzu hatta atahum nasruna, wa utu hatta atahum nasruna, suka yi haƙuri akan ƙaryata su da cutar da su da aka yi har sai da nasarar mu ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah. Kalimatillah anan ana nufin alƙawuran Allah. Babu mai canja alƙawarin Allah. Allah ya yi alƙawarin zai taimaki muminai, Allah ya yi alƙawarin zai taimaki almazlumin. Don haka wannan alƙawarin ba makawa zai faru. Duk yanda kaga ana zaluntar mutum mai gaskiya da raunin da yake da shi, wallahi a ƙarshe sai ya yi nasara. In duk duniya za su taru su yi takalubi don su cutar da shi, in dai ne gaskiya ne, Allah ya yi alkawarin zai taimake shi. Ba wai sharaɗi ba ne don mutum salihi ne ba za ka ga yana shan wahala, a yi galba a kansa a zahiri, kaga an ci nasara a kansa, an timurmusa shi a ƙasa ba. Ba wai wani aibi ba ne ga muminai. Amma a ƙarshe to muminai su ne da su yi nasara. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nasaran Allah yana kusa. Dan haka duk zaluncin da zaka ga ana yi wa salihai, ko kaga ana zagin waliyai, sai ka ce me yasa Allah ba zai yi magani ba karaman waliyai ya tabbata? Allah yana talala, inna ma numli lahum liyazdadu isman. Ana barin su ne saboda laifin su ya karu yayi tudu. Inda an nufe su da tuba da su bari. To amma dole su wannan abin shine zai halakar da su. Wannan guba suna ci, guban yana taruwa, suna ci yana taruwa, daga ƙarshe sai yayi bombing ya halakar da su. Daga ƙarshe kuma sai mutanen kirki su yi nasara. To haka Allah Ubangiji yake. Allah ya yi alkawarin nasara dai samu annabawa, dai samu ba ma annabawa ba, har salihai, har amawan mutane wanda ake cutansu, Allah ya yi alkawarin zai taimake su. Ittaki da'awatal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, yaqulu Allahu wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Allah ya ce wallahi, Allah yana maka rantsuwa. Ba kai fa Allah yake rantsuwa, kai wanda ake zalunta, kai wanda aka je kotu aka fi ƙarfin ka, karasa yadda za ka yi, ka rasa mai taimakon ka, kai wanda aka cinye dukiyanka, kai wanda aka ƙwace filinka, kai wanda aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Allah ya ce wallahi zai taimake ka. Za ka ba Allah bashin rantsuwa? Mahalicin ka ya rantse maka? Ya dace ka yarda da Allah kawai. Allah ya ce la'ansurannaka walau ba'da hin, na yi alkawarin zan taimake ka ko ba yanzu ba ne. To Allah ya ce annabawa sun yi haƙuri akan cutar da su da aka yi, har sai da nasaran Allah Ubangiji ya zo musu. Allah ya ce babu mai canja kalman Allah na alkawarin da Allah Ubangiji ya yi akan zai taimaki muminai. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, haƙiƙa labari ya zo maka daga cikin labarin manzanni. In an ce naba shine labari, wato ɓoyayyen labari, labari ɓoyayye shine naba. Shi yasa da aka ga tsakanin ƙira'an Warshu da Hafs, Warshu suna karanta shi da wato in za su faɗi sunan annabi sai su ce nabi'u, wa qala lahum nabi'uhum, annabi'u aula bil mu'minina, a Warshu kenan. Hafs kuma sai ya karanta da annabiyu. To akwai bambanci tsakanin annabiyu da annabi'u. Annabiyu daga nabayan bu nubuwatan, shi kuma annabi'u daga naba'a ba'u naba'un. A can suran kuma Allah ya ce amma ya tasa'alun anin naba'il azim. Me annaba'il azim? Allazi hum fihi mukhtalifun. Babban labari, labarin ghaibiyat, sam'iyat, labarin da ya shafi alkiyama. To wannan labarin da muke baka ya Rasulullahi, muna baka daga cikin manya-manyan labarai na manzanni domin kararrashi zuciyarka da shi. Wa in kana kabura alayka.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. Allah ya ce wa in kana kabura alaika, idan abun ya maka nauyi, iraduhum, idan butulce wanda suke maka da kawar da kai da suke yi gabarin wannan shirya, abun ya dame ka, ya maka nauyi ya Rasulullah, to fa in istada'ata an tabtagi nafaqan fil ardi, idan ka samu daman ka kutsa cikin ƙasa, ka bi ramuka cikin ƙasa, aw sullaman, ko ka hau kwarangan da zai kai ka sama, fata'tiyahum bi aya, ka zo musu da wani aya ko ka zo musu da wani mu'jiza, to kai ya Rasulallah. Saboda Allah ya ga Annabi Muhammadu yana damuwa da kafircinsu da kaucewansu da butulcewansu ga barin gaskiya, Allah sai ya ce to idan za ka iya shiga ramukan ƙasa, an riga an lamunce maka. In za ka iya hawa tudun sama, an riga an lamunce maka. In dai kana tunanin wani aya ne zai sa su yi imani, to ka zo musu da wannan ayan ya Rasulallah. Walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda. Ba aya ba ne zai sa su shiryu, shiriya ne, Allah ne yake shiryarwa. Da Allah ya so sai ya tara su kowa ya zama shiryayye. Fala takunanna minal jahilin ya Rasulullah, kar ka zamo cikin waɗanda, wato kar ka zamanto cikin waɗanda ba su fahimci hikiman Ubangiji cikin ayyukansa ba. Ba wai annabi yana cikinsu ba, ba haka ba. Kar annabi ya zamanto tare da waɗanda suka jahilci al'amarin Allah. Wannan kuma magana ne daga Rabbul Izzati zuwa ga Annabi Muhammad. Yana daga cikin abin da wasu suka halaka da shi, Wai sai suna son suna magana da Annabi Muhammad da irin yare. Wani lokacin sai su ce, to ai Annabi ma ya ce ma kansa kaza, ko ai a Alƙur'ani ma Allah ya ce masa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi. Sai suna ɗauko wasu ayoyi bayan Ƙur'ani ya cika da ayoyin girmama Annabi da kambama Annabi. Kaga Allah na rantsuwa da rayuwansa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Kaga Allah Ubangiji yana bashi wato kariya, yana rarrashinsa ga barin mu'ataba, afallahu anka lima azinta lahu. Kaga Allah Ubangiji yana lallaba shi kaman yadda ake lallaba jinjiri. Allah yana ce masa ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kaga Allah Ubangiji yana kamba makadarinsa a tsakanin annabawa, in yayi abu ma Allah ya ce ni nayi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. In an gaishe shi Allah ya ce shi aka gaisar, innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. In an masa walakanci Allah ya ce ma shi aka yi wa walakanci, innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. To amma duk sai su kauce gabarin wannan, sai suna ɗauko ayoyi, ai an ce masa mutum ne kaman kowa, qul inna ma ana basharun mislukum. Dan haka Annabi shi mutum ne kaman kowa, kar a kai shi gurin da bai je ba. Baka san manzon Allah bane kawai. Ai in ba Allah ba babu wanda ya san yadda manzon Allah yake. Allah ne kawai ya san gurin da manzon Allah yake. Justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Ka ƙetare duk wani darajar da wani ɗan adam zai iya faɗa maka ya Rasulallah. Ba wani halittan da yake gabanka, Allah ne kawai a samanka, sauran halittu kuma dukka fadawanka ne. Saboda haka ya kamata ko da yaushe muna daɗa.
Digital Imam Online, haske ga al'umma.